بسم الله الرحمن الرحيم.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. وصلى الله على من لا نبي بعده وعلى آله وأصحابه وسلم، وبعد. نعم.
وقفينا على آثارهم بعيسى ابن مريم مصدقا لما بين يديه من التوراة، وآتيناه الإنجيل فيه هدى ونور، ومصدقا لما بين يديه من التوراة وهدى وموعظة للمتقين.
وقفينا على آثارهم. To Allah subhanahu wataala dama ya aiko wannan annabi, in annabin ya gama aikensa, sai Allah ya aiko da wani annabin a bayan wannan annabin. Haka Allah yake tun farkon Adam, kamar inda na faɗa ji, har zuwa kan Annabi Isa. Annabi Isa shine na ƙarshe, wanda daga shi sai Annabi Muhammad alaihi salatu wasalam. To Allah subhanahu wata'ala bayan an hallakar da mutanen Annabi Hudu, mutanen Annabi Saleh, duk da makamantansu, to tafin bi ka ake. Ba wani annabi taɓa annabta a duniya shi kaɗai. Duk annaban Allah nan har Adam, dan da ransa ɗansa Annabi Shisu ya kama annabtarsa. Shi ƙarfin annabta Annabi Shisu ma ta wuta Annabi Adam, domin shi Annabi Shisu littafi 50 aka saukan mar daga Rabbil Alamina. Kaga ku ai ba kamar mahaifinsa ba. To wannan tasa Allah ya ce wa qaffaina ala asarihim bi Isa ibn Maryama, muka bibi bayan annabawa da Annabi Isa dan Maryam. Annabi Isa musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gaskata abin da izo itara a gabansa. Ya tadda Attaura, ya tadda Zabura, ya tadda Suhuf Ibrahim, kai duk ta wannan ɗari da guda biyu sun sauka, sannan aka saukar da Annabi Isa. To kaga shi shine mai littafin ƙarshe, ita ce Injila ta Annabi Isa. Amma da mai fara yin wa'azi Annabi Isa? Sai fara yin wa'azi da Attaura, sannan kuma aka ba shi littafinsa Injila, kuma tun yana yaro Allah ya aiko shi. An gane? To Allah subhanahu wata'ala ya ce wa atainahu injila, aka ba shi Injila shi Annabi Isa. A cikin Injilan Allah ce hudan, akwai shiriya daga bata. Ma'ana zai zo ya ce abu Allah, kar a saba Allah, a girmama Allah, Allah shi kaɗai ne, bai da abokin tarayya. To shi Annabi Isa, abin da ya sa aka samu rikici a kansa, kamar yadda na faɗa, Annabi Adam an halicce shi ba uwa ba uba. Hawa'a ta jikin Adam ba tare da ya tsuguna ya feta ba ta fita. Mu kuma ta hanyar uwa da uba muka fita. Isa kuma zai fita ta hanyar mai uwa ba tare da uba ya taɓa taɓa babarsa ba. An gane? A Baitul Maqdisi, baban Maryam shine limamin masallacin Baitul Maqdisi, ana ce ma Imrana, shine limamin ishare masallacin, ya zuba ruwa, a yi sallah, komai da komai shi ike yi. ‘Ya'yansa ɗai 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 guda bakwai, aka ce shida duka mata ne, bai taɓa yi wa ɗa namiji ba. Sunan matarsa Hannatu. An gane? To sai ta ciki ita Hannatu. Da ta samu ciki, ta ce da Imrana, abin da ke cikin nan na baiwa ubangijin wannan ɗakin. Kaga gashi ka fara girma, idan na haifi ɗan ya kama aikin da kake, kaga mun huta. Sai ce kin yi kuskure, ‘ya'yanki duka mata ne, kuma laisa zakar kal'unsa, namiji bai zamo kamar mace ba, mace ba ta zama kamar namiji ba. Aikin da namiji zai yi a Baitul Maqdis, ai mace ba za ta yi ba. To ka san shi Allah, in ka ba shi kyauta, an yi ga dama sarrafa kyautar, sai ya sarrafa ya karɓe ta. Allah ya karɓi kyauta. Hannatu ta haihu, ya leƙa Imrana, an haihu, me kika samu? Ta ɗaga kafar yaron ta ce mace ce. Ce a dama na gaya miki. To Allah sai ya karɓi macen, ta bi ma namiji ƙoƙari. Ƙarshen mu'amala aka zo Ta yi kwana 40 a duniya ita Maryam. To da 7 ga haihuwar ta zo, sai ce da Hannatu, tunda ke kika ce kaza kaza, ki sa mata suna Maryam. Sai ta ce, ai Hannatu ta ce, inni sammaituha Maryam. Gashi Allah ne ya faɗa a Ƙur'ani, amma wace ta faɗi maganar? Maryam ce. Ta ce ni na ambaci ‘'yata la aibalaha. Na so ɗa namiji, shine fassarar Maryam da yaransu. Na so ɗa namiji, amma macen ma babu aibu, kuma Allah ya karɓa. Kwana 40, Imrana mai share Baitul Maqdis ɗin nan sai ya rasu. To da ya rasu, shekaran Maryam 2 a duniya, tana gudu gab gab gab, ta je nan ta dawo. Sai baba ta ita ma ta rasu, ta zama ba uwa ba uba, tana yan shekara nawa? 2. Ga ta da wayo da saurin girma ita Maryam. Ruqayya matar Annabi Zakariya, babar Annabi Haya, sai ta zo gidan, ta tadda yarinya tana wannan ba. Suka ce yar yar uwar ce, yar gidan Annabi ce. Ta ce kai, ina ma za ku bani? Aka ce ɗauki. Ta ɗauka ta goyo ta zo gida, sai ga Zakariya. Sai ce ke Ruqayya, ya kinta baka kin da yarinya? Ta ce yar yar uwata ce, marainiya ce, ba uwa ba uba, amma in kana kyamar renon marainiya in mai da ita. Ce a'a, wannan yarinya to ci da ita, sha da ita, tarbiyyarta ni Zakariya ne zai yi. Sai Qur'ani ya sa munasabar sha da ita mai ce wa kafalaha Zakariya, wanda ire na Hannatu Maryam sai zama Annabi Zakariya ne ya rene ta, ya mata duk abin da iyaye za su yi mata. To da ta samu shekara 7 a duniyar ta Maryam, da yake Allah ya karɓe ta, sai ta daina cin abincin duniya gaba ɗaya. In ka ga Maryam ta ci abinci, to gaskiya ba a duniya aka yi abin ba, daga Allah ake kawo mata. Jibrilu zai je ɗauko kayan fawakiha, abubuwan marmari iri-iri, su inibi, su tufa, su ruman, su dabino mara ƙwallo him, ya kawo bakin Baitul Maqdisi ya ajiye. Zakariya sai ya gani, sai ya tara nasara na wajen, ya ce kai, wannan yarinya yar amana ce, wa ke kai mata kayan nan? Suka ce ya Zakariya, ban kula ba. Sai ce yar amana ce, kawai a ringa ɗauko abu ana kai mata, ba mu san me kawa ba. Sai ya sa ƙala'i'a, ya sa dakarun Yahudawa da Nasara, ya ce na sanya ku ku zama masu gadi. Ƙala'i'a shine CID da Larabci kenan, ka kallo abu ka zo ka gaya mana. Jibrilu yawo tsince tsince him ya kaya aji. A'a, Annabi Zakariya fito ce kai, wannan sabon kawa ne ya aka? Suka ce wallahi Zakariya mun sa fa idon sosai, wallahi ba mu ga mai kawa ba. To mala'ika Jibrilu ne, ya za su gan shi? Ai sai dai a ga abun kawai ajiye shi. Suka ce amma ga ta nan, ka tambaye ta, yakka ce. To da ta taho haka, Annabi Zakariya i kalle ta, ta nufi kayan abincin, sai ce ya Maryamu, anne laki haza? Ke Maryam, haka dama Allah ma ya faɗa Qur'ani. Maryam, wancan daga ina? Qalat huwa min indillah, inna Allah yarzuqu man yasha'u bighairi hisab. Ta ce Zakariya, wannan daga Allah, Allah yana azurta wanda iga dama ba tare da an bincike Allah ba. An ce Allah, wannan bawanka, wannan bawanka, ya ka azurta wannan, wannan kullum bai da kuɗi? Ba a yi wa Allah haka, yadda ya tsaro ba haka ike so ganka, akwai hikima Allah akan haka. To kaji ice shikenan, ta rarraba abubuwan da ta yi. To sai ta kai Maryam ita kaɗai ta share Baitul Maqdisi, ta ɗebo ruwa inda ake ɗebo ruwan a samo shi, ya tafiya kilomita 5 ce, amma kan asuba ta ciccika ko'ina. Ƙarshe Allah sai sa mala'iku su taya ta ɗebo ruwan, su taya ta zuwan, a taya ta dawo da ita. Sai shekara 9 a rayuwarta Maryam, sai ga jini ya zo mata irin na al'adar nan wanda yake zo mata. Hankalin Maryam ya tashi, ta je gida ta ce Rukayya, kin ga wani abu? Sai ta ce eh, mu je ɗaki, mata suna yi. Ƙarshen mu'amala ta gyara mata jikinta sosai.
Tana fitowa, wannan toshiyar da aka yi mata, Allah ya ce, "Jibrilu, je ka cire wannan toshiyar." Sai ta ji an fuzge, ba ta ga abin da aka toshe ba, sai ta ga zar wani wata kumfa haka ta fito. A kisasul anbiya aka ce wanke mata ma mahaifa aka yi, jinin ya fita ba alamarsa. Kaji, sai ta ji an ce, "Ya Maryamu, ɗauko ruwa ki wanka." Ta kalli ƙarƙashinta, ta ga kumfa inda izuba, ta ga kumfa fara tas, sai mamaki ikama ta. Ta ɗauki ruwa ta gangara can gabas da Baitul Maqdisi, ta ɓallo 'yan itatuwa ta yi rumfa, ta sa masakin ruwan a ciki, ta shiga ta tsuguna. Sai ga Jibrilu. Allah ya ce, "Maryam, kada ki sa hannunki a ciki, ɗauko ƙoƙo." Maryam ta ɗauko ƙoƙo wanda za ta yi wankan da shi. Sai Allah ya turo Mika'ilu, Jibrilu, Israfilu, Azra'ilu da mala'iku 30,000 da wani akwatu. Aka ce wata ƙwarya ce, aka ce wani abu ne kamar gol, a cikinsa akwai iska, shine ruhi. Allah ya ce da Jibrilu, a je katte wankan, ka busa mata wannan ta ƙarƙashinta. Yana shiga, Allah ce za mu je shi mu sarrafa wannan iskar ta koma Isa. Da Allah da gwaninta yake. Gaji iska ce, shi Isa iska ne. Iska wannan mai fulfula ce ko kuma da Allah dai shi ya san. Allah to Allah shi ya sani ai. A gani shi sa duk abin da Allah ya sai ya ce da kaza ya. Maryam ta gangaro da ƙoƙo hannunta, sai ta ji takas takas ana mutu a baya. Tana juyawa, Qur'ani ce fata mathala laha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum madaidaici a Bani Isra'ila, ana ce mata taqiya. Na ji wani ya ce wannan taqiya din ba shi wai na tsoron Allah ne, ba na tsoron Allah ba ne. Ai kowane abu akwai irin sunansa. Na gan shi ni ma na sake, ni ma haka na ɗauke shi da ashe mutum ne a Bani Isra'ila. Ka'ida shi wannan taqiya din, idan ya ga mace sai ya yi aure da ita tilas. Shi sa ma Allah ce muka buga mata wani misalin wani mutum, fata wa zalalaha basharan sawiya, muka buga mata misalin wani mutum. To wanne ne shi da wannan taqiya din madaidaici? Maryam sai ta gan shi, amma wane ne? Ita a ranta sai ta ɗarsa shi ne, amma aka nuna mata Jibrilu alaihi salatu wasalam. Amma shi Jibrilu sai shiga ɓuya, aka haska mata wannan mutum taƙiya mai zinace-zinace shi ne Jibrilu. To ƙasan inda take ya kar kasan gudun Jibrilu kamar jirgin sama, sauka ko zai tashi ko ya sauka, musamman in zai tashi ai ya fi gudu, kar aka ji shi. Eh, haka yake Jibrilu ba. To Jibrilu wannan fita a guje, Maryam ta kallace shi, sai ta gan shi wani iri da ida, sai kai mata kamu haka, sai ta buge hannunsa. Don Allah ya ce kar ta shiga ta wankan, tana so ta shiga. To amma da ta ga Jibrilin, sai shigan ma ta ɗauke mata, kar ta shiga, a tunaninta ya ritsa ta a ciki. Isa ke wannan garan ita mata kamu, ta rungume jikinta. Mai ta ce? Qalat inni a'udhu birrahman minka in kunta taqiya. Ka ji ta gaya masa, kai ina neman tsari a gun sarki na a Rahman daga sharinka in ka zamo kai ne wannan taqiya wanda ake bayaninsa. To Jibril da ya ji ta faɗi wannan sai ce, a ba taqiya ba ne, innama ana rasulu rabbuki li ahaba laki gulaman zakiya. Ni ma'aiki ne tun daga ubangijinki, na zo in baki ɗa zakiya tsarkake. Ƙalar ta ce, kai, an ne kunu li gulamun wa lam yamsasni basharun wa lam aku baqiya. Yaya ɗa zai zamo a gare ni, wani mutum bai taɓa min haka ba, wa lam aku baqiya, ni ban zamo karuwa ba. Qala kadhalika qala rabbuki huwa alayya hayyun. Allah ya ce ubangijinki a gaya miki ya baki dan ba taɓa miki haka ba, shi da hayyina ɗan ƙanƙanin abu. Kaji, idza qada amran fa inna ma yaqulu lahu, in ya hukunta abu, abin da zai ce da abin. Sai kama jelar rigarta ya sa kansa ƙarƙashin rigar shi Jibrilu, ta ja ija sa zai ce kun fa yakun, kenan ya busa.
Yana zuwa nan ɗin Allah ya sarrafa shi koma Annabi Isa. Allah ya ɗauko kissa a Ƙur'ani yake bai Annabi Muhammad labari. An gane? To shi ne duk abin da Allah ya yi don ka gane gwanintarsa, ka ji tsoronsa. Yadda wancan ya zo ya yayi ya tafi, Allah yana gaya ma kai ma za ka yi yayi ka tafi, ka kula. Shi sa kullum shi Qur'ani wa'azin da yake ma ka gane, ka kula, za ka mutu, za ka mutu. To in ka ga baka mutu ba, lokaci bai zo ba. Amma in yi zo, la yastakiruna sa'atan wala yastaqdimun. Allah ce ba za mu jinkirta ma ba sakan ɗaya. In lokacin kai duk duniya an ta taru ba za su hana mi wannan aikin ba. Sakan ɗaya kuma an kana da sauran numfashi, Allah ce ba za mu ɗauka ba sai ya cika yadda muka tsara haka yake. Allah ka samu dace. To shi sa in yanke Maryam kawai faja a hal makhadu. A'a, an zo an busa abu ya shiga, sai kuma ga naƙuda ta zo. Faja a hal makhadu, naƙuda ta zo mata ita Maryam. Kaga da tashin hankali, sai ta ga ɗan ya koma nan, ya da nan, ya yi sama, ya ƙasa. Hankalinta ya tashi, ta gigice: yaya daga zuwa wanka zan yi ciki? Ya daga zuwa wanka ɗa zai zo? Maimakon ta cikin gari ta bar ƙwarya a nan da tarkacen abu, sai ta daji ta ɗora hannunta aka ta ce: ya laita ni mitu qabla hada wa kuntu nasiyan mansiya. Na shiga uku, ina ma a ce Allah ka kashe ni in zama matacce a manta da ni, da a ce ga ɗa, wannan ɗa ba shi da uba, wannan abun kunya ya yawa. An gane? Allah sai turo mata mala'ika Jibrilu ya zama hatifi. Yana zuwa ya ce: ya Maryam, ga wani kututturen dabino nan, bada'i zuhuri fi waqa'i duhuri. In ka ɗauke shi babun haihuwar Annabi Isa, shekarar dabinan 70 da mutuwa, 70 ya mutu gaba ɗaya. A ƙisasul anbiya'i shekararsa 40 dabina. Kaga saɓani ne, in kai wancan kuma ga wannan. Amma Allah sai ya ce da ka gaya mata: wa huzi ilayki bi jiz'in nakhlati, ki girgiza wannan dabinan, gashi matacce ne. Tana kama da ta daba shi haka sai sama da hannunta. Shekararsa 70 da mutuwa, Allah ya raya shi da dafawa wa Maryam. Karama ga Maryam, mu'ujiza ga ɗan cikinta Annabi Isa ɗan Maryam. Ga Jibril a buɗa dabinan ya bula bula. Haka sauran aya ta ce, dan ni ba hafizi ba ne. An gane? Ta zama bula bula. Sai Jibril zo matso kusa da ita ce, Allah ce: fakuli wa sharabi wa qari aina. Allah ce ki ci ki sha, idan ki zai sanyi. Kawai sai ta ɗauki wannan tana sa ta tauna tana haɗiya, bata je nan da can ba, sai ta ji an riƙe mata cinya ta dama da tagu. Da ta ɗaga sai ga yaro bature, shine Isa ɗan Maryam, kyakkyawa dogo sullubi. Kawai sai ya faɗo, ba mahaifa, ba baya, ba jini, an gane, ba ruwa, kamas da riga ta sufi ta gashi daga lubati ɗinsa ila rukuba ta yi. Kuma tana haihuwarsa kamar a tsaye zo, shi bai kwanta ba, bai zauna ba, kawai sai daga abu dugul a gaban ta haka. Ai da mamaki kai. To ka san babban abun mamakin ma, sai ta gan shi da gemu da saje da gashin baki da wannan abun. Masu gaskiya, masu gaskiya, eh, masu gaskiya. Ai Allah in ya baka wani misalin abin da yake so kawai ka ji tsoronsa ka girmama shi. Sai aka ya ummi hamala ni baba ɗauke ni. Abin da take tsoro gashi, ita na tunani ya kawai daga zuwa wanka ta da ɗa. Jibril sai ce hamala ɗauke shi. Ta sanu ta ɗauki yaro ta rungume shi, ta shafa gayan kan da ya shafa ta ka yi dariya, haƙoransa reras da kwalliya idan sai zo shi Annabi Isa. Isa kullum mutane idan mun fito mun magana, wani na yin ƙorafi kaza kaza kaza, ai ba haka ba ne. Shi tsarin Allah ba shi yake ba. Yanzu wannan ba Annabi Isa ba ne, ya kai Annabi Muhammadu? Bai kai Annabi manzo Allah ba. To amma Allah ya nemi abu kai sai ka ki faɗa. Allah ba yin wannan din da yawa Annabi Isa ai girmama me, har ma muke jin gwaninta ta Ubangiji, muna jin daɗi.
Duk wannan Allah duk ya yi irin wa'annan. Yanzu akwai babbar hikimar da Allah ya a tsakanin al'umma fiye da Adam izo ba uwa ba uba, kuma ƙasa Allah ya kwaɓa ya halice shi. Kai ba za ka yi wannan tunanin ba ma. To dan wancan an ɗan tsare-tsare ya zo a simul, to menene? Kuma annabi ne, kakka haɗa kanka da annabi. Su annaba daban suke. Ka gani? Jibrilu zo ce to ki shiga cikin gari, amma ki azumi na magana da mutane, haka Qur'ani ya ce. Ki azumi na magana da mutane, kar ki ce komai. In an tambaye ki, nuna ɗan, shi zai magana yau, kuma a rana aka haife shi. Wanda Allah zai wannan. Yasa kullum mu Annabi Muhammadu, idan mun gano abu wai muka faɗa nasa, sai wani koma gudu ya rinka ganin ai ba haka ba. To wa'annan duk annaba ne, sai ka ki faɗa nasu? Ba girmama ce Allah ya musu ba? Kai ka ba su girman, ba Allah ba ne? Allah ya ce a Ƙur'an tana ɗauke da shi haka, ita Maryam ta tunkaro mutanen, ga Zakariya ya fito daga gida, ga sauran mutane ratata, suna ganin ta suka miƙe. A'a, ya ukhta Haruna, ma kana abuki imra'a sau'in wa ma kana ummuki baghiya. Ya yi wa Haruna gun ibada, ya muka ganki da ɗa? Wallahi babanki Imrana ba mutumin banza ba ne, a nan yake share masallaci. Wa ma kana ummuki baghiya, babanki ba ta zama karuwa ba, ya kika zo da ɗa? Ƙur'ani ce fa asharat ilaihi, sai ta haka. Ku tambayi ɗan. Ƙalu suka ce, za mu tambayi yaro akan zanen goyonsa. Annabi Isa sai rinka haka, wai ta sake shi su ji bayani. A to da ba an gaya mata ai. Ta sake shi, i kewaye gun, kowa ina kallon Annabi Isa ɗan Maryam. Yaro gashi a ƙasa, amma fuskarsa in ka gani kai ka san ba jinjiri ne irin wanda ka sani ba. Izo ida ki tsakiyar gun, aka cika Yahuda da Nasara. Zakariya ya zo zira ma ido haka kawai, da yadda kigun sai sanda ta dumburo, sai ya jawo ta, sandan ma ta fi tsawo. Mai Ƙur'ani ya fara cewa Annabi Isa faɗa? Ƙala sai ya ce, inni Abdullahi atani likitaba waja'alani nabiyan, sai kama wa'azi. Me ya fara cewa? Inni Abdullahi. Kaga ya gama da kowa, ni bawan Allah ne. Allah ya bar littafi, ya sa ni annabi, kuma ya mun wasiya tsaye da sallah, in yi kaza, kuma in biyayya ga uwata. Duk kowa yana ji. Akwai wani Bayahudi ana ce ma Kwanti, Banasare ne. Sai ce, Zakariya an matso. Ya matso, ya ce, ke Maryam, ya aka yi akan samu ɗa? Ta ce, to waye kika je kin yi aure ne? A Zakariya mata aure ne? A to aka yi ɗa ya zo? Ta ce, to ni ma, to ina kika laɓe? Ta ce, ban yi laɓa ba. Suka ce, ai ba zai yi ba, ba taɓa yi a duniya ba, mace ta haihu ba ɗa ba namiji, ba taɓa yi ba. Ɗayan biyu ne, ko ɗan halal ko ɗan haram. To kuma nan gashi ta ce, walam yamsasni basharun walam aku baghiya, haka Qur'ani ya faɗa. Wani mutum bai taɓa mun haka ba a duniya, taɓawa, kuma ni ba karuwa ba. Su kuma sun ce dole sai an yi haka. Kawai Kwanti sai ya koma da baya, tattara, sai ce, wannan yarinyar dajin da ta je, Allah ne ya aure ta, yi kaza da ita, aka zo da ɗan. Kwanti ya ce, ya Zakariya, ke tun da ke kina shakka faɗa, mu ba mu gaya miki, ke mata Allah ce, ɗan kuma ɗan Allah ne. To ka ji ba? To kaga shi sa Annabi Isa shekararsa 37 aka ɗauke shi ya sama. Nan gaba zai daɗi shekarun da Allah ya tsara masa, zai wafati a Madina, zai wafati. Annabi.